Saboda an zo an wahala, an zo an kashe kuɗaɗe. Ko muna fata dai alhazai, musamman mata, ba a je an sai kayayyaki tun yanzu sun zame muku nauyi ba. A yi haƙuri da saye-sayen nan sai lokacin tashi ya yi, ku je ku sai ɗan abin da za ku saya ku kai wa yara. Amma duk da haka, gwamna ba zai zo nan ya tafi salin alin bai tallafa muku da wasu abubuwa ba. Saboda haka ina mai farin cikin sanar da ku cewa in Allah ya yarda, tuni mun ba ma Darakta General da hukumar alhazai kuɗi miliyoyin ɗarirrika, wanda kowanne alhajin Allah ya yarda ko alhajiya za a ba ku riyal 250 kowace. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan riyal 250 daidai yake da nairan mu ta Najeriya 105,000. 105,000. Wannan barka da sallah ne na tanada domin mu rage muku 'yan wahalhalun da kuke ciki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya sa yanda aka yi aikin hajji lafiya, mu koma gida lafiya. A ƙarshe ina so na tabbatar muku cewa yanda aka ɗauko ku aka kawo ku wannan ƙasa mai albarka lafiya, in Allah ya yarda haka za a ɗauke ku a mai da ku gidajen ku lafiya. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kowane alhaji yadda ya zo ya koma ko ta koma gida yadda aka zo, insha Allah. Mun gode muku ƙwarai da gaske, mun gode wa hukumar alhazai, mun gode wa mai martaba Sarkin Ƙaraye, Alhaji Muhammad Muhammad Mahraz, wanda kuna gani da ban gan shi ba sai da na tsaya na ce a je a nemo shi ya shigo wannan waje. Tunda mai martaba ya zo a matsayinsa na shugaba na wanda muka sa babban kwamiti na lura da lafiyarku, na lura da walwalarku. Mai martaba Sarkin Ƙaraye baya bacci, yana ta ƙoƙari domin ya tabbatar da cewa an muku abubuwan da ya kamata. Mai martaba, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Kuma a ƙarshe mun koma Najeriya, mai martaba zai kawo mana rahoto wanda za mu gani menene aka yi daidai, ina ne kuma za mu fara shiri saboda waɗanda za su zo shekara mai zuwa, in Allah ya yarda, in kurakurai da aka samu inda su mu yi ƙoƙarin mu fara gyara su, inda aka yi daidai mu inganta shi.